Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mai sauraro, a yau ne muka samu labarin cewa Lawan Ahmad mai yin season ɗin Izzar So hatsari ya faɗa mai daga jihar Kano zuwa garin Abuja. Wannan zazzafin haɗari ya riga ya shiga mai. Shine muna ganin rai yana hannun Allah ga wannan azan da ya riga ya zo mai. Amma mai sauraro, ka ƙara gyara zama domin ka ga cikakken wannan bidiyon da yake zuwa maka cikin wannan tasha mai albarka mai suna Arewa Hausa Top TV. Kuma mai sauraro, kar ka manta da taɓa mana subscribing da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa, domin shine za ka rinƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To mai sauraro, ta bakin babban likitan da aka kai sa wannan aikin da za a yi wa Lawan Ahmad mai shirin ɗin Izzar So, ya ce rayuwa dai ta taho gangara, rai yana hannun Allah, sai dai Allah a taya shi da addu'a domin a ga menene izinin wannan ƙarshen abin, tunda wannan babban azan da babba ya riga ya afka mai cikin wannan tafiyar tasa daga Kano zuwa Abuja a location ɗin da za su je su yi na Izzar So ga baki ɗaya. Amma mai sauraro, ga wannan cikakken bidiyo ke zuwa maka cikin wannan tasha mai albarka mai suna Arewa Hausa Top TV.
Arewa Hausa Top TV. Danna mana subscribe, kana da sanarwa.
Wannan babban datta mai suna Kabiru Muhammad ya ƙara da cewa al'ummar jihar Kano baki ɗaya da a dage a ci gaba da yi wa Lawan Ahmad addu'a, Allah ya bashi lafiya. A yan wannan babban kemis, wannan babban asibitin na cikin Abuja, suka ƙara da cewa da a kawo musu Lawan Ahmad, sun yadda za su ɗauki nauyin duk abin da yake buƙata game da magungunansa kyauta. Lawan Ahmad ya fito ya faffaɗi maganganu game da al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya masoyansa. Ya ƙara da cewa don Allah da dage a taya shi da addu'a, Allah ya bashi lafiya. Saboda wannan babban azan da ya riga ya faɗa mai ba fa ƙarami ba ne ba, babba ne nan mai sauraro.